Bayan labaran duniya, za ku ji cewa hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, EFCC, ta kai samame shalkwatar kamfanin Dangote da ke birnin Lagos. Za kuma ku ji ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan hukumomin mulkin Nijar sun ƙudiri aniyar kuɓutar da ƙasar daga matsatsin da take ciki na tsadar kayan masarufi ta hanyar ƙarfafa alaƙar kasuwanci da wasu ƙasashe da ba mambobin ECOWAS ba ne. Kazalika muna tafa da rahoto na musamman a game da tashin hankali da ya auku a ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau cikin makon da ya gabata, wanda Zainab Babaji ta haɗa mana. Amma fa kafin nan, Ibrahim zai fara da karanto mana labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurare, da fatan wuni lafiya, ga labaran. Rundunar sojin Amurka ta kaddamar da wani harin ramuwar gayya a birnin Bagadaza a yau ɗin nan Alhamis, wanda ya kashe wani kwamandan mayaka da ake zargi da jagorantar wasu hare-haren da aka kai kan sojojin Amurka kwanan nan. Abinda wani jami'in gwamnatin Amurka ya gaya ma kafan labarai ta Reuters kenan. Majiyoyin rundunar 'yan sandan Iraki da wasu shaidu sun ce wani jirgin sama mara matuki ne ya harba rokoki akalla biyu a gabashin birnin Bagadaza kan wani gini wanda wata ƙungiyar mayaka mai suna Al-Nujaba'a ke amfani da shi. Majiyoyin 'yan sanda da mayaka sun ce rokoki sun dira kan wata mota a harabar hedkwatar Almujaba'a ɗin, suka kashe wasu mutane huɗu, ciki har da wani kwamandan mayaƙan da ɗaya daga cikin hadimansa. Majiyoyin ma'aikatar lafiyar yankin ma sun tabbatar da adadin mace-macen. Ƙungiyar ISIS yau Alhamis ta ce ita ta kai munanan har-haren ƙunar bakin waken nan biyu da suka hallaka mutane 84 a Iran, waɗanda suka taru don yin makokin zagayowar ranar mutuwar wani kwamandan dogarawan juyin juya halin Iran, Kasim Suleimani, wanda ya mutu shekaru 4 da suka gabata a wani harin jirgin sama mara matuki na Amurka. A wani bayani a kafafen sada zumunta, ƙungiyar ISIS ta ce wasu 'yan uwa shahidai biyu sun dumfari kabarin Suleimani da ke Karman a kudancin Iran ranar Laraba, suka tayar da bama-baman da suka yi jigida da su a tsakiyar cincirindon jama'a. Kungiyar ISIS ɗin ta 'yan mazhabar Sunni ta ce wannan harin an kai shi ne da izinin Allah, kuma wani ɓangare ne na abin da ta kira gwagwarmayar kashe su duk inda suke, inda take nufin abokan gabanta waɗanda take aunawa da hare-hare da kuma waɗanda take ɗaukar su a matsayin kafirai, ciki har da 'yan Shi'a da ke Iran. Wani harin jirgin saman da Isra'ila ta kai Gaza yau Alhamis ya hallaka mutane 14, a cewar ma'aikatar lafiyar Gaza wadda ƙungiyar Hamas ke tafi da ita, yayin da Isra'ila ta kaddamar da wasu sabbin har-haren jiragen sama da jerin farmaki daga ta ƙasa kan ƙungiyar mayaƙan ta Falasɗinu. Ma'aikatar lafiyar ta ce harin na Isra'ila ya auku ne a Khan Yunis wanda ke kudancin Gaza, kuma cikin waɗanda suka mutu ɗin har da yara tara. Isra'ila bata ce komai kan harin ba kai tsaye, to amma ta bayar da rahoton kai hari a Khan Yunis wanda ke ta ce ya halaka wasu 'yan bindiga uku waɗanda suka yi yunkurin dasa bam. Rundunar sojin Isra'ila ɗin ta ce sojojinta na ƙasa sun kashe biyu daga cikin mayaƙan a wani gini da ke kusa da wurin. To karfa a sha'afa, ana shan labarai ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. China yau Alhamis ta bayyana rashin jin daɗin ta matuƙa kan yadda yaƙin da ake yi a ƙasar Myanmar mai makwabtaka da ita ke shafar mutanen China, sannan ta ce za ta ɗau dukkan matakan da suka wajaba don kare 'yan ƙasarta, biyo bayan wasu rahotannin da ke nuna cewa wani harin bindigar atilari ya tarwatsa wani wuri a ƙetaren iyaka har ya raunata wasu. An yi ta fafatawa da makamai a jihar Shan ta arewacin Myanmar tun daga watan Oktoba, lokacin da wata gamayyar ƙungiyoyin tsirarin ƙabilu ta ƙaddamar da farmaki kan sojojin da ke mulkin ƙasar.
Kafafen yada labaran China da dama ranar Laraba sun bayar da rahoton cewa harin na atilare da aka kaddamar daga Myanmar ya fada ƙetaren iyaka a garin Nansan da ke lardin Yunnan na ƙasar ta China, inda ya tarwatse ya raunata mutane da dama. A ƙarshe, yayin da tsofaffi ke daɗa yawa a China kuma yawan masu iya aiki ke raguwa, ƙasar na fuskantar wani babban ƙalubale game da yanayin rukunin mutanen cikin ta. Daga cikin ƙalubalen akwai batun yadda za a ƙarfafa gwiwa ma ma'aurata su ƙara hayayyafa da kuma ƙarfafa gwiwa ma matasa su aure. Ba bisa wato bisa ga wata ƙididdigar da aka fitar makon jiya, fiye da rabin mutanen China masu shekaru tsakanin 25 zuwa 29 sun kasance ba aure a shekara ta 2023. Wannan adadin ya yi daidai da makamantan wannan rukunin a sauran ƙasashen da suka ci gaba da dama. Ga matasan China ma da dama, akwai dalilai da ke sa wa a daɗa rashin auren.
Ibrahim Ka-Almasih Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu kuma sai rahotanninmu wanda zai kai mu babban birnin Legas a Najeriya, inda rahotanni ke nuni da cewa hukumar EFCC mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ta kai samame shalkwatar kamfanin Dangote da ke birnin Legas, mallakin hamshakin attajirin nan da ya shafe shekaru a matsayin wanda ya fi kowa kuɗi a Afirka, wanda wani rahoton Forbes ya ayyana shi, wato ya ayyana wani attajiri ɗan ƙasar Afirka ta Kudu ya doke shi a yau. Wakilin Muryar Amurka Babangida Jibril ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Ko da yake hukumar ta EFCC bata bayyana dalilin ta na kai wannan samame ba, to sai dai kuma masu lura da harkokin yau da kullum na alakanta wannan samame da hukumar ta EFCC ta kai shalkwatan kamfanin na Dangote da ke birnin Lagos da cewa ba zai rasa nasaba da binciken da ake wa tsohon gwamnan bankin tarayyar Najeriya Godwin Emefiele ba, wanda tun farko ake zargin sa da baiwa wasu kamfanoni da kuma na kusa da shi makudan kuɗaɗe na ƙasashen waje, musamman ma takardar kuɗin dala, domin gudanar da hada-hadar kasuwancin su na yau da kullum, abinda kuma aka yi zargin cewa tsohon gwamnan ya karya dokokin hada-hadar kuɗi na ƙasar. Wani kwamiti da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa domin gudanar da bincike a kan bankin tarayyar Najeriya ya gano cewa tsohon gwamnan bankin tarayyar Najeriya Godwin Emefiele ya buɗe wasu asusun bankuna kusan 593 a ƙasashen Amurka da Burtaniya da ma China da kuma cikin gida Najeriya, wanda kuma suka ƙunshi kuɗaɗen ƙasashen ƙetare daban-daban. To ko me 'yan Najeriya za su ce game da wannan samamai da hukumar EFCC ta kai shalkwatar kamfanin Aliko Dangote? Ga dai Comrade Musa Jika, wani mai fafutukar kare haƙƙin bil adama a Najeriya.
To, tunda kaga hukumar EFCC ta yi wannan samami na kai samami headquarter Aliko Dangote, mu muna ganin akwai wani ƙanshin labari da suka samu ne wanda ake tunanin ya kamata a kai samaman domin a yi bincike a kai. To amma muhimmin abin da zaka kalla shine wani abu ne wanda yake bai taɓa faruwa ba a tarihin Najeriya akan abin da ya shafi Aliko Dangote. So saboda haka wannan wani abu ne wanda muke kallon akwai wani abu a ƙasa wanda yake sun binciko, sun kuma gano shi, sun kuma fahimta, shi yasa suke son su yi wani bincike a kai. To amma kuma abin da in ka kalla kuma a idanun duniya, kamar zai kawo mashi naƙasu a ƙasashen duniya a matsayin shi wanda yake sanannen mutum, wanda yake kuma hanshakin ɗan kasuwa ne. So kaga wani abu ne wanda yake mu muna ganin cewa zai ɗan kawo mashi nakasu akan harkokinsa, musamman abin da duniya take yaƙi da shi, abin da ya shafi cin hanci da rashawa. Wataƙila muna kyautata zaton akwai alamun haka na abin da ya shafi harkokin cin hanci da rashawa.
Wata majiya da bata so na ambaci sunanta ta bayyana cewa hukumar EFCC tuni ta gabatarwa kamfanin Dangote buƙatar samun wasu takardu na bayanan hada-hadar kuɗi, kuma takardun da kamfanin na Dangote ke shirin miƙawa hukumar EFCC kafin wannan samame da suka kai yau ɗin nan. Kawo yanzu dai duk ƙoƙarin da na yi domin jin ta bakin kakakin hukumar EFCC Dele Oyewale ya citira, inda wayarsa ba ta shiga.
Shi ma a ɓangaren sa, mai magana da yawun kamfanin Dangote, Mr. Anthony Chijeni, wayarsa ba ta shiga duk da saƙon karta kwana da na tura masa. Hamshakin dan kasuwan na Najeriya ya kasance ɗaya daga cikin jigajigan hada-hadar kasuwancin Najeriya, wanda yana gab da kaddamar da wani katafaren matatan man fetur da zai fara tace man fetur a cikin gida Najeriya, matakin da kuma gwamnatin Najeriya na da da kuma na yanzu ke yabawa da shi matuƙa. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Najeriya.
A gaida Babangida Jibril. Daga Najeriya za mu koma makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, inda hukumomin ƙasar suka bayyana aniyar ƙarfafa cinikayya da ƙasashe masu makwabtaka da ita kamar Algeria da Libya, wanda zai ba da dama ƙasar ta yi amfani da tashoshin ruwan waɗannan ƙasashen domin shigo da kayan masarufi daga ƙetare ko kuma fitar da kayan ƙasar. Wakilin Muryar Amurka a Agadas, Hamid Mahmud, ya haɗa mana wannan rahoton.
Tun bayan matakin ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma cewa da ECOWAS na sanyawa Nijar takunkumai karya tattalin arziki sakamakon juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar ta gabata da sojoji suka yi, wanda ya sanadiyar rashin shigo da kayayyaki wajen amfani da tashar ruwan Kwatano ta Jamhuriyar Benin. Saboda haka gwamnatin Nijar ta dukufa wajen samo sabbin hanyoyin da za su sauƙaƙa shigo da kaya a cikin ƙasar ko fita da su zuwa ƙasashen waje. Gwamnatin mulkin soja a Nijar ta sanar da shirin soma amfani da tashoshin ruwan Algeria da Libya domin shigo da kayayyaki a cikin ƙasar. Tuni ƙungiyoyin 'yan kasuwa a Nijar suka bayyana jin daɗin su tare da yin lale marhaban akan wannan sabon shirin da gwamnatin Nijar ta bullo da shi. Alhaji Habu Ali shine shugaban 'yan kasuwa na ƙasar Nijar.
Lalle wannan magana alhamdulillahi ta zo daidai, don saboda kaga da yake yanzu alhamdulillahi an samu security, to muna ganin wannan hanyoyin za su fi mana sauƙi. Ka san dama ƙasashen ne na Sahara, kuma yanzu abin da ake dubi yanzu duk ƙasashen Sahara ɗin nan dangantaka hulɗa wanga abun zai sa dole mu zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, kuma tafiya ta zo daidai wa daida ba tare da an samu wata tangarɗa ba. Mu dai a ganin mu sai mu ci alhamdulillah kwalliya tana biyan kuɗinta game da tahiyar da ake ciki yanzu. To kenan kaga umma biyu ta hi umma ɗaya, kuma abin za mu samu yanzu kenan wajen port nawa, ga ta Togo, ga ta waɗanga port guda uku, kaga port huɗu kenan.
Sai dai yayin da ƙungiyoyin 'yan kasuwa ke murna da wannan shirin, su kuma masana tattalin arziki irin su Aminu Ibrahim na ganin akwai buƙatar gwamnatin Nijar ta yi taka tsantsan akan wannan lamarin.
Komawa port da Nijar ta ɗauki mataki na komawa wanga port na Alger da Libi. To lalle abu ne mai kyau a rarraba port kin, a ce kowane port ma ana aiki da shi, amma gaskiya wanga port kin Alger da Libi sai an ɗauki mataki wanda yake kwakwara. Kaga na ɗaya akwai hamada da muke da ita tsakanin Alger da Nijar, kuma akwai 'yan ta'adda da ake ta fama da su. Dole kenan sai an ɗauki mataki kwakwara wanda yake za a tabbatar da alaƙar ta miƙe, saboda wayan ga 'yan ta'addan da sauransu da dukkan matsalolin da za a fuskanta, dole sai an ɗauki musu mataki. Sai gwamnati ta yi tsaka tsantsan sosai, ba na wasa ba.
Gwamnatin ƙasar Nijar dai ta tura wata tawaga ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasar zuwa ƙasar Libya, inda suka tattauna da takwarorinsu na ƙasar da nufin inganta alakar da ke tsakanin ƙasashen biyu da ke makwataka da juna. Hamid Mahmud, Muryar Amurka, daga Agadez, Jamhuriyar Nijar.
A gaida mutan Agadas, yanzu kuma ga Zainab Babaji da rahoto na musamman akan rikicin Bokos.
A ranar 23 ga watan Disamban shekarar da ta gabata ne wasu al'ummomi a ƙauyuka da ke ƙananan hukumomin Bokos, Mangu da Barikin Ladi na jihar Plateau suka tsinci kansu cikin yanayi na tashin hankali sakamakon afka musu da 'yan bindiga suka yi, suka hallaka mutane da suka hada da maza, mata, yara ƙanana da tsofaffi ma ba su tsira ba har na kwanaki 4. Hukumomi sun bayyana cewa mutane fiye da 160 ne 'yan bindiga suka hallaka a ƙauyuka 25 a lokaci guda. Kansila mai wakiltar ɗaya daga cikin yankin da aka hallaka mutane da dama, Isaac Julson, ya ce harin ya ba su mamaki.
Gaskiya wannan al'amari abin takaici ne. Wannan abin da ya faru ya zama mana da mamaki inda mu taba zata ba. Ba ji ba gani kawai sai aka rana ta farko aka kashe mutum 16 a Kandal Mafeli a Mushu, ƙaramar hukumar ta Bakwasu. Sai washe gari kai gobe za a yi Christmas, sai ga hari kai ko ta ina a ƙaramar hukumar ta Bakwas. Muna ji an ce suna Yalwa Nono, daga Yalwa Nono sai Fara, daga Fara sai Utra Company, daga Utra Company sai Mai Yanga.
Daga Mayanga sai NTV, duka sun maimaye a lokaci ɗaya kai suka maimaye suna ta kashe mutane. Wannan abun ya zama mana da mamaki. Ba mu ci ba, ba mu sha ba, ba wani tsokana ba, ɓarna ba, ba komai ba, haka kai suka taso. Kauyuka ya kamata a ce an samu sojoji suna dan wayansu kauyuka da suke flash area, zai dan taimaka. Sai ya taso kafin a fara kira, kafin su iso kuma an riga an yi barna. In gwamnati za ta magance wannan abun, duk wuraren da aka yi wannan a tattara manyan wuraren, tattara ko su haɗo ne a tattara su, domin su za su ce baki ne suna zuwa. Muna roƙon gwamnati su taimaka domin kowa ya koma gidan shi. Mutane suna shan wahala, ba abinci a ƙasa, ana shan wahala, kuma a zo ana ta kore mutane.
Shekaru da dama dai yankunan na samun saɓani tsakanin manoma da makiyaya, amma sautari al'ummomin na samun dandali da suke tattaunawa suna sasanta tsakaninsu. Shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a ƙaramar hukumar Barikin Ladi, Abubakar Gambo, ya ce rashin adalci da ba a yi wa su al'umman Fulani shine ke haddasa saɓani a tsakanin al'ummomin yankin.
Kin ga rikicin nan da aka yi a cikin kwanakin nan dai, wurare da ake magana a kai su ne Mangu, Bokkos da wani gefe na Barikin Ladi, don Barikin Ladin ba duka ba ne. Kamar a Barikin Ladi mun samu zaman lafiya sosai ba kaɗan ba. Ya dai wannan abin da ya faru a wani gefen Barikin Ladi. Matsalolin da muke samu manyan shine akwai Operation Rainbow da aka kaddamar a jihar Plateau. A yau ban san wani shugaba guda ɗaya na Fulani da zai gaya maki cewa ya san su ko ma yana zama da su ko su kira shi haka a zauna akan abin da ya shafi matsala ta tsaro. Wataƙila su gaya maka ga abin da suke so ko ga tunanin su ka ba da shawara ko kaza. Babu shi. A taƙaice a shugabancinmu na Fulani yau ba wani wanda ya san Operation Rainbow. Sannan idan suka taso in akwai matsala suna zuwa aukawa rugagen Fulani suke su tafi da rugagen Fulani. Hatta na matsalan nan na Bokkos, abin da muke samu su ne suka fara ja mana matsala. Su suka hau wani rigage, ana lissafi wajen rigage kusan 10. Ba ina nufin gida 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 ba, riga bayan riga, riga bayan riga, aka ce sai da suka ƙone gidaje 10 a rigage 10. To kin ga tsakani da Allah, Operation Rainbow muna ga gwamnan jihar Plateau shi ya sa su. In akwai gaskiya ya kamata a ce su yi adalci tunda jami'an tsaro ne, an sa su a matsayin jami'an tsaro ne. To ni ban taba sanin tunda aka fara waɗannan matsalolin a rana ɗaya da aka ce ga gwamnan jihar Plateau mai shi na yanzu ya kira wani ko wasu daga cikin al'umma ko shugabannin Fulani ya zauna da su. Har yau ban taba ji ba. Kin ga wannan alama ne na rashin adalci.
Sarakunan gargajiya na taka rawa wajen zaman tattaunawa da fahimtar juna. Basaraken gundumar Mbar a ƙaramar hukumar Bokkos, Danjuma Rafan, ya ce ba su san laifin da jama'a suka yi ba da aka ɗauki wannan mummunan hukunci a kansu.
Wannan abin ma gaba ɗaya ba a san ko ba ce wani ya maka laifi ko kuma wancan ne maka laifi ko wannan masu anguwa anguwa nan sun maka wani abu, kana neman a sasanta ko a gyara ko ya gagara ba. Babu, ba wani abu kama ba haka.
Amma yanzu wani yanayi ake ciki?
Yanzu dai gashi dai mutane da yawa sun bar gidansu, ba su da inda za su suguna, ba abinci, abincin da suka yi wannan shekaran gaba ɗayan ƙone su, suna cikin yunwa, suna cikin wahala.
A matsayinku na 'yan ƙasa, yaya za ku ƙara wannan dangantaka tsakaninku da abokan zamanku ta yadda za a kauce ma irin wannan tashin hankalin?
Gaskiya dai a yanzu dai ba zan iya ce wani abu kamar haka ba. Domin sai wanda su suka tada wannan hankalin sun gaya mana dalilin da su suka sa suka yi wannan abin kafin mu duba. In mu ne muka musu kuskure sai mu san yadda za mu gyara. Amma yanzu mu ba mu san me muka musu ba. Balata mu fara ce za mu fara wani gyara, daga ina za mu fara? A cikin su ba kowa ne mummuna ba, akwai masu kyau, akwai mara kyau. Domin ita zaman lafiya ƙauna ce, zaman lafiya cin gaba ce, ita zaman lafiya kuma hikima ne. To duk yanzu iyaye suna nan, mata suna nan, gajiyayyu suna nan, su suna da tsofaffi, mu muna da tsofaffi. Idan wannan abin ya ruso haka, ina za ka tattara su? Dan adam mutum ne, Allah ya halice mu da imani a zuciyarmu. Kuma duk wani abin da muke a cikin addinan mu muna yi domin mu koya menene imani. Mu yi imani da Allah, mu yi imani da mutum. Don ba imani a zuciyar mutum, mutum ya zama kamar dabba. Domin ka sani cewa abin da kake son ka yi nan Allah bai ce a yi haka ba. Kowane addini ya koya mana irin wannan abin. Amma muna roƙon Allah, Allah sa irin wannan abin saya. Duk wanda suke da tunanin su yi wani abu, don Allah muna roƙon ku, ku yafe ma juna, ku bar irin wannan tunanin. Tunanin ba zai taimake mu ba. Yanzu ina kuke, ina mu muke? Waye ci riban wannan abin? Ba wanda ya ci riba.
Shi ma shugaban ƙungiyar Fulani ta Gan Allah a ƙaramar hukumar Bokkos, Sale Yusuf Adam, ya ce lamarin na baya-bayan nan ya auku ne saboda kasa magance waɗansu matsaloli da suka auku a baya.
Su suka yi sakaci, ba su kange wannan damuwan da ke fitowa Mangu ya shafi Bokkos ba. In abu ya faru kamar kwanakin da suka ce wayan attack a yankin Mangu a wajen Mushu, bakin iyakan Mangu da Bokkos. To idan misali an ce an yi abu irin wannan, me ya fi sai a bar jami'an tsaro su yi bincike? To su sun ƙi su yi wannan ne, kuma sun ƙi su hana abun ya faru.
Wani mai suna Malam Muhammad Sani Idris da kanin shi Salihu Idris sun je ɗauka abinci a gidansu wanda aka kokko ne a gefen tun. To a wurin ne wasu wanda ba san zuwa ba suka harbe su da bindiga, suka kashe shi Muhammad Sani ɗin, suka jima shi Salisu ciwo. Sai kuma jiya da sassafe kuma, misalin ƙarfe 7 a cikin kasuwan Bokkos, matashi shi ma sai aka kashe shi, aka ɗauki mashin ne.
To me kuke yi na ƙoƙarin zaman lafiya a wannan wurin?
To gaskiya yanzu.